Littafin Harijar 'Yata kashi na 8. Ta ce, "A'a, yau Jamil ne a gidan namu, lallai dai gun antin naka ka zo ko?" Murmushi ya yi kafin ya ce, "Eh Umma, tana ciki?" "Eh, tana ciki domin dai tun ɗazu bata fito ba." "Ok Umma, bara na ganta," ya faɗa tare da nufar bedroom ɗin Anty Rabi. Tura ƙofar ya yi ya shiga ba tare da ya yi knocking ba. Tana zaune a kan kujera, daga ita sai underskirt, ta ja shi a kan ƙirjinta. Mayar da ƙofar ya yi ya rufe yana haɗiyar yawu, idon shi ƙyam a kan tsinin na shanunta da ta bari tamkar a waje. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Sannan kuma idan ke ko kai baƙo ne a wannan tasha namu mai suna Taskar Audio Novel, please and please a taimaka a mana subscribe, sannan a danna mana hatimin ƙararrawar sanarwa. Ta hakan ne kaɗai zai sa da zarar ɗora sabon aiki mutum zai gani. Na gode sosai. Zaunawa ya yi kusanta tare da riƙo hannunta ya ce, "My aunty, me yasa baki zo ba ɗazu? Na yi ta jiran ki a ofis fa." Wallahi gidan ya Nurai muka je dubo matarsa. Ka san ta dawo gida yau." "Eh, haka ne kuma," ya faɗa yana ɗaura hannunsa a kan nononta ya shafa cike da shauƙi yana faɗar, "I miss you wallahi my aunty, kin daɗe baki bani daɗi ba, duk kin sa na wani zaucewa kwana biyun nan." Yana magana yana ƙoƙarin fidda ɗayan nonon a waje. Bata hana shi ba, hasali ma janye underskirt ɗin ta yi zuwa ƙasa ta cire shi gaba ɗaya. A take halittar jikinta ta bayyana. Miƙewa ta yi ta sanya wa ƙofar key, kana ta dawo. A lokacin shi ma tuni ya zare wandon shi, hajiyarsa sai tsalle take yi. Tana zuwa kusa suka rungumi juna tare da haɗe bakinsu wuri ɗaya. Cikin alama yake murza nonon nata yana jan numfashi. Ita kuwa tana murza hajiyarsa kafin shi ma ya ƙasa da hannunsa zuwa cikin ƙasanta. Nishi ta saka tana buɗe ƙofar sosai yana priggining ɗinta ta ce, "Wash Allah Jamil, daɗi sosai, sex me please," ta faɗa tana ƙara ɗaga mai ƙafarta sama tare da duƙawa ta yi goho. Haba ai cikin sauri Jamil ya ɗauki hajiyarsa suna ƙanƙame juna. Hakan ya fara haƙarta ba ji ba gani, suna ihun daɗi domin sun jima ba su haɗu ba, gaya sun yi bala'in jin daɗin junansu. Domin Anty Rabi idan Jamil na sex ɗinta gani take yi tamkar Nurai ne, shi yasa take ƙara haukacewa. Ni kan na yi nan, bani da lokacin ɓatawa a kansu. Wannan kenan. Washe gari gidan Dr. Nurai a tare suka fito shi da ‘yarsa, suka samu mom zaune a kan kujerar mirror cikin bedroom ɗinta. Zuwa Najala ta yi ta rungume ta tana faɗar, "Good morning my mom." "Morning too my baby, kin tashi lafiya?" "Eh mom." "Ya jikin naki?" Da sauƙi alhamdulillah baby. Sai kuma ta kalli Dr. Nurai da ke kallon su ta ce, "Good morning Abban Najala." Morning too Momin Najala. Ya ƙarfin jikin naki?" "Alhamdulillah da sauƙi." "Masha Allah, ku zo mu yi breakfast sai ki sha magani ko?" "Okay," ta faɗa tare da miƙewa ta bi bayan su domin tuni sun fice daga bedroom ɗin. Falo suka koma, a nan suka yi breakfast. Bayan sun ƙare ta sha maganinta. Shi ko Dr. Nurai ya fice zuwa asibiti domin yau weekend ne, Najala ba school, kuma ko ba komai ta jima bata samu keɓewa da mom ɗinta ba. Falo suka dawo ta kwanta tare da ɗaura kanta akan cinyar mom tana mata tsifar kai. "Babyn Abba." "Na'am mom." "Me ya faru lokacin da ina hospital? Da ina da ina kika je? Kin yawo ko?" "A'a mom, ba inda na je. Gidan Papa ne kawai muka je ni da Abba." "Yauwa 'yar albarka, kin san bana son yawon nan ko?" "Eh mom." "To shikenan. Ya school ɗinku? Kina karatu sosai ko?" "Eh, ina yi fa mom." "Good, yanzu bara na ƙarasa miki tsifar sai ki je ki ɗauko min school bag ɗinki na gani ko?" "Okay mom," ta faɗa tana gyara kwanciyarta domin ji take tamkar ana tsikaran gabanta sabida jiya ba abin da Abban nata ya yi mata. Bacci kawai suka yi, duk da kuwa daga ita har shi ba wanda ya yi baccin kirki sabida masifa. Sai da ta gama mata tsifar tukunna ta tufke mata gashin kanta ya yi tsaf da shi kafin ta je ta ɗauko school bag ɗinta. Littafinta mom ta shiga dubawa. Lallai babu ƙarya yarinyar tata akwai brain sosai domin duk abin da ta tambaye ta kai tsaye take ba ta amsa. Sun jima suna yi kafin mai gidan nasu ya yi sallama.
Bayan Mom ta amsa ya ce, "Hajiya, wai an ce Najala ta zo ta yi baƙo." Da mamaki Mom ke kallon shi kafin ta ce, "Baƙo kuma? Waye to da ba zai shigo ba?" "Eh, ya ce wai a gaya mata Uncle Mubarak ne." Sai a lokacin Najala ta yi magana cikin farin ciki ta ce, "La Mom, uncle ɗinmu ne a school. Bara na ce ya shigo." Ta faɗa tare da miƙewa cikin sauri ta fice daga falo. Ko mayafi babu, gaya tana sanye da riga da wando wanda suka yi bala'in fidda bom-bom ɗinta masu gigita mai kallon su. Hakan ta fice abinta. Uncle Mubarak kuwa tun da ta fito yake binta da ido kamar wani tsohon maye. Soyayyarta na ƙara ruruwa a cikin birnin zuciyarsa kafin ta ƙaraso inda yake. Tana cikin farin ciki ta ce, "Uncle, kai ne a gidanmu yau? Ina kwana?" "Lafiya ƙalau Najala, ya gidan?" "Lafiya ƙalau wallahi. Yau kin ganni kuwa? Dama na zo ne ta unguwar nan zan wuce na ce bara na tsaya mu gaisa tunda yau ba school." Ya faɗa yana kallon ta cikin mugun so da ƙaunarta. Murmushi Najala ta yi ba tare da ta ce komai ba domin ita san ba ma'abociyar magana ba ce. Hakan Mubarak ke ta janta da fira har Anty Belawu ta zo gidan ita da Anty Bilkisu ƙanwarta. Da gudu Najala ta je ta rungume Anty Bilkisu domin ta fi ɗasawa da ita akan Anty Belawu, sai dai kuma duk da hakan Anty Belawu ta fi ta sanyin hali. "Oyoyo Maman Bili," cewar Najala. "Oyoyo bebin mama, ya kike, ya school?" "Lafiya ƙalau alhamdulillah." Sakinta ta yi ta je ta rungumi Anty Belawu tana faɗar, "Mama Bela, ina kwana?" "Tafi can, ni ba ruwana da ke, kutuɓar Alhaji kawai, kutuɓar Dr. Nurai, sai yanzu kika ganni?" Baki ta turo gaba cike da shagwaɓa za ta fara diddira ƙafafuwarta a ƙasa. Ita ala dole an ce mata lukuta. Cikin tsawa Anty Bilkisu ta ce, "Wallahi kina fara mana taɓara a wurin nan sai na make ki, ƙatuwar banza, ta girma bata san ta girma ba." Haba ai tuni Najala ta shiga ciki. Iya shaƙa ta shaƙa, hakan ya sa ta kwasa a guje zuwa jikin umman nata tana kuka. "Shi ne Uncle Mubarak." Baki ya sake yake binta da kallo har ta ɓace wa ganin shi kafin ya ji muryan Anty Belawu tana faɗar, "Yi haƙuri ɗan samari, bara in turo maka ita, ka ji ko?" Cikin sauri ya ce, "A'a mama, ki bar ta kawai, dama na biyo ne mu gaisa kawai na wuce. Ga wannan dai don Allah a shigar mata da shi." Yana miƙa musu ƙatuwar ledar hannun shi wanda ya cika da kayan shopping. "To shi kenan, ta gode sosai, Allah ya albarka," cewar Anty Belawu tana karɓar ledar ta bi bayansu da ita domin tuni Anty Bilkisu ta shige ciki. "Wai Najala, yaushe za ki yi hankali ne iye? In ban da shashanci yaushe ne za ki riƙa wannan taɓaran a gaban saurayinki sai ka ce wata jinjira? Daga magana kuma kin fita ba mayafi ba komai a jikinki. Haba Hafsat, kina kallo kika bar ta a haka?" Rabi'atu Bilkisu so take idan an yi auren ya riƙa yi mata dariya ko? Anty Belawu ta faɗa cikin tsokana tana shigowa falo. Murmushi kawai mom ɗinta ta yi tana shafa bayanta domin tun da ta shigo take kwance a jikinta tana kuka. Barta kawai Anty Belawu, ai ina ga aurar da ita za mu yi kawai mu huta da wannan iskancin nata." "To fa, har kin yi mata miji kenan Anty Belawu?" Ta faɗa tana dariya jin abin da Anty Bilkisu ke faɗa. "Wani mijin kuma Anty bayan wannan da muka gansu tare? Ai ta riga ta yi wa kanta miji. Bara dai Alhaji ya dawo kawai a sanar mishi ya shirya domin ya samu suruki." Wata irin ɗagowa Najala ta yi tana kallon su a razane jin abin da suke faɗa domin ita duk a tunaninta da gaske suke yi. Cikin wata irin murya ta ce, "Ni wallahi ba zan aure shi ba." "Shikenan, daga ganin mutum sai ku ce za ku aura min shi? Malamin school ɗinmu ne fa." Ta ƙarasa maganan cikin muryan kuka. "To fa, ba za ki aure shi ba? Ga ni kuma na riga da na shirya miki aure.
Kuma sai na yi, sabida hakan idan ba za ki aure shi ba, ki gaya min wa za ki aura, ko ni na zaɓa miki wanda na ga dama. Anti Bilkisu ta faɗa cike da tsokana. Turo baki gaba Najala ta yi cike da yarinta ta ce, Allah ne ba zan aure shi ba, kuma ni wallahi na riga na yanke hukunci, wallahi ni Abba na zan aura. Ta faɗa ko a jikinta tana share ƙwallonta. Ai wani irin mugun faɗuwa gaban Mom Hafsat yayi, ta ɗago a razane tana kallon Najala, kuma duk kallon da suke yi ido buɗe baki sake cikin mugun mamakin kalamanta. Anti Belawo ta sheƙe da dariya ta ce, ka ji min wata hauka, lallai kun sanganta yarinyar nan da yawa Hafsat. Yo in banda shirme irin naki Najala, wa kika taɓa ganin ya auri abban shi? A lallai na yarda Najala girman jiki ne kawai a tare da ita, amma hankali kan wala. Anti Bilkisu ma cewa ta yi, shashashan banza, shashashan wofi, sai ki je ki yi ta auren abban naki mu. Anti Bilkisu ma cewa ta yi, shashashar banza da wofi, sai ki ta zuwa ki auri abban naki ai. Yarinya sai shegiyar wauta kamar 'yar fari. Au, na manta ma sai 'yar farin ce, ki yi abinki, mu tashi ki ba mu wuri da wannan shirmen banzan naki kafin na make ki a nan, cewar Anti Bilkisu tana maka mata harara. Tashi ta yi da gudu ta yi saman part ɗin abban nata tana kuka, da kallo mom ɗinta ta bi ta kafin ta sauke ajiyar zuciya tana jinjina girman wauta da shirme irin na Najala. Ita sai ma da su Anti Belawu suka yi wannan zancen ta samu nutsuwa, domin har gabanta ya fara faɗuwa. Cikin faɗa Anti Bilkisu ta ce, kin ga dai yadda kika sangantar da yarinyar nan gabaki ɗaya ta mai da kanta kamar wata jinjira, domin ko 'yar shekara 5 ba ta abin da take yi. Wallahi idan za ki gyara ku gyara, da kika ke har abban nata. Ke ni ko duba jikin naki ma ba mu yi ba, mun bige da shirmen Najala. Ya jikin naki? Da sauƙi Anti Bela'u, na sha magani. To Allah ya ƙara lafiya mai amfani duniya da lahira. Amin amin ya Allah. Daga haka suka ci gaba da firansu. Allah sarki, duka duka ni ma na.